Shirinmu da ya gabata. Zan nuna mana yadda za ka sa password a wannan kwamfuta. To, yadda aka sa password a wannan kwamfuta, kamar yadda na faɗa, za ka danna power key, ba sorry, Windows key. Bayan ka danna Windows key, sorry, system ba ta gama booting ba. Aha, ka Windows, sai ka zo settings. That's a Windows 10. In ka clicking settings, settings zai buɗe. Za ku ga abin yana ɗan yin delay saboda ina amfani da wani fasaha da ake kira virtual machine virtualization. So, to in ka zo nan sai ka sauko, sai ka zo account. Yanzu ya kawo maka nan, sai ka zo yana loading your info. Kun ga suna account ɗin. Sai ka zo nan, sai ka ce sign in options. Sai ka clicking sign in options. In kai clicking zai kawo maka, to sai ka nemi password. Gashi nan shine na 1 2 3 4 5 6 7. To wannan na farko hello face yana amfani da fuskar ka ne, ba kowace kwamfuta ba ce take iya amfani da hello face. Sai na biyu hello fingerprint, wannan fingerprint ne. Na uku Windows pin, pin ne kamar yadda kake amfani da pin ba password ba. Sai security key, security key shi kuma wani aka amfani da flash ko wani abu da zaka mai shi security ɗinka wanda shi zaka wanka buɗe kwamfuta, in babu shi kwamfuta ba ta buɗe ba. Sai na biyar password wanda da shi za mu yi amfani. Sai na shida password, a picture password. Sai ka danna password, sai ka zo ka ce add password. To abin da ya tambaye ka nan new password, za mu sa 123456. To amma ba it's not advisable, ba na ba da shawara mutum amfani da abin da zai wa sauran ganewa password. Password yana zama abu ne yake complex. Ina da video akan password da in kun duba za ku gani, zan sa shi a description insha Allah. To in kun zo nan gaba za ka rubuta, za ka taɓa wannan idan ka riƙe zai kawo abin da ka rubuta, sai ka ɗauke, sai ka zo nan ka sake maimaita abin da ka rubuta 1 2 3 4 5 6. To nan hint ɗin abin da idan ka gani za ka iya tuna me password ɗin ko da ka manta password ɗin. To nan misali zan iya sa 1 zuwa 6. To ko na manta password ɗina ne, kaga na 1 zuwa 6 na san me ake nufi, sai in sa next, sai in sa finish. Ina danna finish, yanzu account ɗina abu abin da ina password system na password. To bari in yi sign out inda ya tambaye ni password ta zama locked. To in kada amma fa sign out ɗin nan da bambanci kuma da locked, sorry, akwai locked akwai sign out. Wannan sign out ɗin zai kulle duk wani abin da kake yi, zai sake kuma ba booting zai ba, amma akwai abubuwan da zai kulle. To yanzu nan me zan yi? Kun ga ya tambaye ni password, sai in sa 123456 password ɗina. Misali yanzu a ce na sa JJJ, misali na rubuta wani password ɗin da ba shi ba, sai na send, sai na ce sai in correct password. Kun ga sai ka password hint a ƙasa 1 zuwa 6. Kaga na gane cewa abin da ake nufi 1 2 3 4 5 6. Shi ma wannan bana ba da shawara mutum ya sa abin da duk wanda ya gani zai gane kuma password ɗinka, saboda idan ka sa 1 zuwa 6 mutum yana gani a ya riga san 1 ne zuwa 6. To shi ne mun ga yadda ake sa password. To bari mu ga yadda ake cire shi yanzu. Kamar yadda muka yi ɗazun nan dai, za mu zo nan mu right clicking, sai mu je settings kamar yadda muka yi ɗazu. Daga settings sai mu tafi ina accounts. Daga accounts sai mu tafi ina sign in options. Daga sign in options sai mu tafi kan password ko wani key ɗin da muka sa. Zai ce mana change password, sai mu clicking change. Zai tambaye mu tsohon password ɗinmu, sai mu sa 123456, sai mu sa next. In ya tambaye mu new password bla bla, kawai mu tafi kawai, ba ruwanmu da shi. Next, finish. Shikenan mun cire password. Yanzu bara ku ga mu sign out, mu sake dawowa sign out. Yanzu muka yi sign out mun dawo, ba abin da zai nema kawai. Kun ga ya kama nan duk da haka muka yi haka, to kawai clicking za mu yi, shikenan, saboda ba password. Mun ga yadda ake sa password, mun ga yadda ake cirewa. Jazakumullah, sai mun sake da a wani shiri na daban.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.